Mana bayani da cewa daga ina ne wa idh Allah ya ce wa idh qulna dukhulu hadhihi alqaryata. Haka nan ku tuna har yau, ya ku banu Isra'ila, ni'imata akan ku lokacin da muka ce da ku ku shiga wannan alƙarya, ita ce Baitul Maqdis. An gaya musu wannan bayan sun fita daga wannan ɗimuwa ta shekara 40 da Allah ya kaddara musu. To bayan sun gama wannan ɗimuwa ta shekara 40, wanda a wannan lokaci ne Allah ya ɗauki a ran Annabi Harun, Annabi Musa shi ma ya yi wafati, duk ba sannan aka shiga wannan Baitul Maqdis. Wanda ya jagorancin al'umma a sannan shine Yusha'u ibn Nun, Annabi Yusha'u, wanda shine ya jagorancin wannan, wanda kamar ne zo a cikin hadisi, lokacin da zai a ranar da zai shiga wannan ƙasa ta Baitul Maqdis, kuma sai ya kasance cewa a ranar da suka yi alƙawari ga Allah za ta shiga, to kuma sai kuma aka samu tunjiya, wato a rana ta san faɗuwa, shine Allah aka riƙe masa ranar har sai da ya shiga sannan ta faɗi. Shine manzo Allah yake cewa ba a riƙe rana sai ga annabi. To lokacin da Allah ya ba su nasara, suka samu galaba akan jabbarina, sai aka ce to abin da za a yi, Allah ya ce to in za ku shiga, ku shiga wannan ƙasa, in kun shige ta, fakulu minha, ku ci daga gare ta, haisi shi'itum, abin da kuka so, ragadan, a yalwace. Mana akwai kayan marmari, akwai kayan a ci a sha. Allah ce za ku shiga ku ci a yalwace. To amma ga doka, shine wadkhulul baba sujjada, ku shiga wannan ƙofa ta Baitul Maqdisi kuna wato masu rankwafa kawunanku, mana a duke, mana ku rankwafa kawunanku, shine sujjada, mana ku rankwafa a duke za ku shiga. Sannan wa qulu hiddatun, abu na biyu kuma ku shiga kuna cewa hiddatun, mana Allah ka shafe mana zunubanmu, Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Wannan shine abubuwa guda biyu da aka ambata musu. Ɗaya aiki ne, ɗaya kuma lafazi ne, ma'ana ibada ce ta aiki da ibada kuma ta lafazi. Kasan za ga ibadu da Allah ya ɗora bayi kusan duk haka suke, kamar sallah, ka rankwafa, ka tashi, ka tsaya, duk wannan aiki ne. Ka ce subhanallahi, kai karatun Alkur'ani, wannan kuma wato lafazi ne. Shi za ka samu kamar aikin hajji, za a ce a yi jifa, a yi Safa da Marwa, a yi ɗawafi, a yi ayyuka ne na ibada, lafazai ne wanda ake gwama su da ayyuka. To wayannan su ma abin da ake kenan su yi, ga wata ibada, aiki ne wanda ake gwama shi da lafazi. Ku shiga kuna masu rankwafa kawunanku, kuna kuma cewa Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Wannan shine abin da aka ba su. Allah ce ku tuna sanda aka yi muku wannan. Allah ce na gafir lakum khatayakum. Allah ce in kuka yi wannan zan gafarta muku kurakuranku. Ko yughfar lakum khatayakum, za a gafarta muku kurakuranku, duk kurakuran da kuka yi, to in kuka yi wannan sai Allah ya gafarta muku. Allah ce wasa nazidul muhsinina, kuma da sannu za mu ƙarawa wato masu kyautatawa. Mana duk wanda yake ya kyautata, ya aiki na ƙwarai, to Allah zai ƙara masa lada mai girma. Allah ce ku tuna kuma banu Isra'ila lokacin da Allah ya muku wannan baiwa. Allah ce amma fa badala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, waɗanda suka zalunci kansu banu Isra'ila, fa baddala, sai suka canja, qawlan, wani zance daban, ghayra alladhi qila lahum, ba wanda aka ambata musu ba. An ce su shiga a duke suna masu yin addu'ar Allah ka gafarta, ka gafarta mana, ka yaye, ka shafe mana zunubanmu, amma sai suka canja, ba su yi hakan ba. An ce sun shiga ne suna masu jan gindi, suna masu jan gindi, maimakon a duke suna masu jan gindi. Maimakon ce su faɗi wannan kalma a hiddatun ko hiddatun, sai suke cewa abin habbatun fi sha'ira, mana ƙwaya a cikin allura ko ƙwaya a cikin zangarniya. Suka canja, kuma sun yi wannan ne saboda shegantaka kawai, shegantaka kawai sai suka canja. Allah ce to sakamakon wannan da suka yi, fa anzalna ala alladhina zalamu, sai muka saukar ga waɗanda suke zaluncin nan rijzan minas sama'i, azaba daga sama, bima kanu yafsukuna, saboda abin da ya kasance sun aikata na fita daga cikin biyayya ga Allah. Wannan shine abin da aka yi banu Isra'ila. Kaga wannan shine ana wannan, kuma ya kamata mu kiyaye cewa kada mu yadda mu dinga canja dokokin Allah, kada mu yadda mu dinga canja umarnin Ubangiji da hane-hanensa. Kaga su ga doka da aka ba su, amma sai suka canja. Allah ce da suka yi wannan kuma ba mu bar su ba, muka sauka musu daga azaba daga sama, shine ma'ana wato annoba daga sama. Wannan annoba da ta zo daga sama, ɗan adam ba zai iya ijiyo kansa wannan ba. To kaga ashe kenan ana canja umarnin Ubangiji da yadda Allah ya ce a masa biyayya, to al'umma ba za su zauna lafiya ba. Yana ɗaya da cikin abubuwan da suke faruwa, ƙoƙari da su Turawan yamma suke yi, sai su mai da al'umma ga baki ɗaya akan addini ɗaya, akan tsari guda ɗaya. Shi sa galibi ake ta ƙoƙari musulmai dole sai sun bi tsari, sun bi tsarin Allah, sun bi tsari da ba na Allah ba. Wannan kuma ba daidai ba ne ba. Shi sa za ka samu cewa kullum ƙoƙarin da ake yi, ilimin rabon gado wanda Allah ya tsara ba shi za a bi ba, sai dai abu yadda Turawa suke so. To idan an yi haka, al'umma ba za su zauna lafiya ba. Tsarin auratayya yadda yake, amma a'a, nema ake sai an mai da mutane akan tsarin auratayya na Turai. Duk wannan kurakurai ne. Kuma har ila yau, ɗan uwa, mu gane cewa da Allah ya ce fa baddala allazina zalamu qawlan, suka canja wani zance. Abin da yake duk lokacin da shari'a ta koya maka wani lafazi wanda zaka bauta wa Allah da shi, to ka kiyaye kai amfani da wannan lafazin. Bai kamata ka canja ba, kai rage ko kai ƙari, ko da abin da za ka ƙara mai kyau ne. A gani, domin Allah ya ce shi waɗanda suka zalunci kan nan nasu sai suka canja wani zance ba shi aka ce su faɗa ba. Misali, mutum da zai zo kabarar harama, Allahu akbar, sai ce Allahu jalla wa ala akbar, ko Allahu subhanahu wa ta'ala akbar. Kaga ai subhanahu kalma ce mai kyau ko? To amma kuskure ne, domin ba haka a koya maka ba. Za mu iya fahimtar wannan hadisin Bara'u ibn Azib, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya masa addu'ar kwanciyar bacci. Allahumma aslamtu nafsi ilayka. A ciki akwai inda yake cewa amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta. Allahumma aslamtu nafsi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka wa alja'tu dhahri ilayka raghabatan wa rahbatan ilayka la malja wa la manja minka illa ilayka. Amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Da annabi koya Bara'u, Bara'u sai zai mayar wa annabi.
Sai ya mayar, amma da ya zo amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta, sai ce wa bi rasulika allazi arsalta. Annabi sai ya dora hannunsa a ƙirji sai ce a'a, wa bi nabiyyika allazi arsalta. Tare da cewa kalmar rasul ta fi daraja akan kalmar annabi, ta fi girma. Haka da amma sai da ce a'a, ya dawo abin da annabi ya koya masa. To ashe kenan ya kamata mutane mu yi ƙoƙari cewa an aka ce ga wani lafazi wanda ya inganta a cikin Alkur'ani ko ya inganta a cikin hadisan manzon Allah, to mu yi ƙoƙari iyaka iyawanmu mu yi inda annabin yayi, domin kada mu shiga cikin waɗanda Allah yake cewa fa badala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi. Duk da cewa shi wannan ya sha bamban da wancan, wannan wanda su suka yi sun ɗauke kyakkyawan lafazi sun kawo mummunan lafazi. To amma kai ma kada ka canja abin da shari'a ta ce kai. Allah ya gane da mu. To sai Allah ya ci gaba da tunatar da banu Isra'ila irin nimomi da Allah ya musu. Yace wa idh istasqa Musa liqaumi, ku tuna ya ku banu Isra'ila lokacin da Annabi Musa ya nemi shayar da mutanensa. Shi ma a lokacin da suke cikin wannan ɗimuwa ɗin nan, wannan ɗimuwa da ake take ta shekara 40, aka zo ana wahalar samun ruwa. Annabi Musa ya roƙi Allah. Allah ya ce faqul nadrib bi asaka alhajar, sai muka ce ka daki dutsen da sandarka. Ga wani dutse nan, to sandarka wannan ka daki wannan dutse. Saboda haka Annabi Musa sai daki wannan dutse. Fanfajarat min husnata asharata ayna, sai ga idanuwan ruwa guda 12 sun keto daga wannan dutse. Fanfajarat guda 12, ma'ana idanuwan marmaro na ruwa guda 12, adadin ƙabilun banu Isra'ila. Shi sa Allah ya ce kada alima kullu unasin mashrabahu, kowanne mutane, ma'ana kowace jama'a ta mutane sun san mashayarsu. Ma'ana ƙabilar Yahuda ga mashayarsu, ƙabilar Wane ga mashayarsu, ƙabilar Shamun ga mashayarsu, ƙabilar Yusuf ga mashayarsu. Wayannan 'ya'yan Annabi Yaqub guda 12 nan. To kowace ƙabila ce mai zaman kanta. To kowace ƙabila ga gun za ta dinga zuwa tana ɗiban ruwa. Kaga ashe wannan a tsari yana da kyau kenan ko? Tsari yana da kyau a ce yan kaza ku zo nan, yan kaza ku zo nan, don a samu sauƙin tafi da al'amura. To Allah ce to ku da wannan nima da muka yi muku. Allah ce kulu washrabu min rizqillah, ku ci ku sha daga arzikin Allah. Ku ci shi ne wanda aka yi maka bayani karatunmu na baya, yadda aka dinga soka musu da darba da kuma naman salwa, abinci wanda ke lafiyayye. Sannan ga kuma ruwa kuma yana fitowa daga dutse. Eh, ka san ruwa da lafiyayye kenan ko? Yawwa. To Allah ce ku ci ku sha daga arzikin Allah, amma wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku yada barna a doran ƙasa. Ku barna a doran ƙasa. Allah ya ganar da mu. Amin. Subhanakallah.